Ya kamata a ba su ƙwarin gwiwa, a ƙara musu cikakken iko domin su samu su kawar da wannan ta'addanci da muke ciki.
Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani, Zamani Media Crew kuma sai da su kan harkar media a yau su ne kan gaba. Zamani.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Ibrahim Tukur Garkuwa. Barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na musamman wanda yake zo muku daga kafar yaɗa labarai ta Zamani Media Crew Katsina TV da Radio Online. Shirin namu na yau na musamman ne wanda ya samu ɗaukar nauyi daga mai girma Honorable Usman Abba Jayi, dan Malikin Katsina, mai ba gwamna shawara akan harkokin da suka shafi masarautun gargajiya. Za mu shiga cikin garin Katsina inda za mu tattauna da mutane akan namijin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, inda ya ƙirƙiri wata hukuma ta tsaro domin kawar da 'yan ta'adda waɗanda suke barazana a wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Ku biyo mu domin ganin wannan shiri yadda zai kasance.
Sun ɗauko duniya da girma sun ƙarfafa, sun zama gagar gasa, Allah ya tallafa. Zamani Media Crew, je ka tuntuɓa.
Sunana Sani Fulamba Mai Kafiya, wanda aka fi sani da Talaka Na Magana, mai waƙar "In shugaba ya zama mugu, a ina talaka zai kwana?" A gaskiya wannan abu da mai girma gwamna ya gabatar da shi na wa'annan mutane da ya ɗauka aiki wanda suka shafi ɓangaren tsaro, mun yi na'am da shi kuma mun yi farin ciki da shi kuma mun ji daɗin shi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya dafa masa, su ma ya taimake su, ya ba su ikon yin aikinsa a bisa gaskiya. Amma kuma muna ma gwamna, mai girma gwamna, muna roƙonsa cewa da ya ba su dama, ya ba su dama, saboda muna da labarin ana ta kai hare-hare. Ya kamata ba su ƙwarin gwiwa, a ƙara musu cikakken iko domin su samu su kawar da wannan ta'addanci da muke ciki. Ubangiji Allah ya dafa musu, Allah ya dafa mu gwamna, Allah ya ba jihar mu tsaro, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya yalwata arzikinmu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
Mai girma Malam Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, ya ƙaddamar da dakarun samar da tsaro na musamman na jihar Katsina, wato Katsina Community Watch Corps, tare da muhimmin kayan aiki domin dawo da martabar tsaro a faɗin jihar. Kamar yadda Zamani Media Crew ta ruwaito, an gudanar da bikin ƙaddamarwar ne a babban filin wasa na Muhammadu Dikko da ke cikin birnin Katsina a ranar Talata 10 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Haka zalika, bayan ƙaddamar da dakarun su 1,500, gwamnan jihar ya kuma ƙaddamar da motoci masu silke, Armed Personnel Carriers, motoci ƙirar Hilux guda 70 da kuma babura 700 domin yaƙi da ta'addanci a lungu da saƙo na jihar Katsina.
Alhamdulillahi, a gaskiya suna gudanar da aiki yadda ya kamata kuma aikinsu yana kyau. Sannan akwai nasarori sosai a aikin. Sai dai kun san kowace tafiya ta gari ba za ta rasa ƙalubale ba. Akwai ƙalubale da kuma kira da jan hankali da nake so in yi a gare su, su wa'annan bayin Allah, saboda abokan aiki ne.
Kamar wane ɓangare ne kake so ka jawo hankalinsu?
Kamar ɓangaren information. A duk lokacin da suka samu information, yana da kyau in ka samu information kai sauri ka fashin information naka don ka je ka binciko shi wannan information, ma'ana mai laifi ne aka ce ma an gani, ko kuwa wani ɓata gari ne wuri kaza aka gani wanda zai iya haifar da wata matsala. Yana da kyau kai sauri ka je ka same shi don ka kamo shi. So jan hankalin da nake so in yi da su shine, idan suka samu irin wannan information suka je suka kama mai laifi wanda ake zargi, don ba za ka taɓa tabbatar da mai laifi ba har sai ka yi bincike. To ina jan hankali gare su da su fara bincike, su tabbatar da laifin mutum kafin su mai hukunci. Saboda gaskiya mutane da yawa wa'anda sau da yawa ana samun irin wannan ƙalubalen na su kama mutum su mai hukunci, daga baya kuma su gane ba shi da laifi. So irin wannan kamar bai dace ba.
Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani, Zamani Media Crew kuma sai da su kan har.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda tattaunawa ta kasance tsakaninmu da wasu daga cikin al'ummar da ke cikin garin Katsina.
Wannan shiri dai mai girma Honorable Usman Abba Jayi, dan Malikin Katsina, mai ba gwamna shawara akan harkokin masarautun gargajiya na jihar Katsina, shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Ku kasance da Zamani Media Crew Katsina domin kallon shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da kuma ilmantarwa. Domin ba da tallace-tallace ko kuma ɗaukar nauyin wani shiri, sai ku tuntuɓe mu ta nambobinmu. Sunana Ibrahim Tukur Garkuwa, tare da abokin aiki na wanda yake kula da ɓangaren kyamara, Bishir Umar Sharokan. Sai an jima.
Zamani Media Crew.